Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da haka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Mu Tattauna. To, yau ma za mu tattauna ne dangane da ai yanzu abin da yake ta yawo a duniya, ana ta cece kuce a kai, maganan Pi Network bai karewa, saboda wani abu ne wanda yake ya zama sabo a wurin al'umma dangane da irin abubuwan al'ajabi da wannan Pi ɗin yake ɗauke da shi. A yau za mu tafi kai tsaye ne dangane da wani bayani na kusan awa 1 da mintoci da wani babban malami ya yi, duk da mun yi ƙoƙarin mu gano wani malami ne, sunansa da kuma inda yake, amma ba a ambaci abun ba a audio da aka tura, wanda yake muna kira ga al'umma ko su malamai idan suna yin bayani to su riƙa koda a farko, a tsakiya, a ƙarshe su riƙa ambatan sunayensu, ko da cikin zance ne su ce to ko ni wani ga ra'ayina kaza, to kaga wanda yake sauraro zai iya ciro sunanka, tunda audio ne ba ainihin bidiyo ba ne, balantana a ga fuskan shi a gane ko wane ne. Wannan tunatarwa ne da kuma shawara da nake ba malamai. A kasancewa an yi magana ne akan shi wannan Pi ɗin da kuma irin bayanan da shi malam yayi, to mun sake gayyato wato Abubakar Ɗan Gayan Pi domin mu ci gaba da tattaunawa da shi, domin shi ma ya saurari wannan audio. Hasali ma kusan shi ya fara nusar da ni cewa na ji wani audio da wani bawan Allah ya yi kuwa, na ce mishi a to ya turo mu, kuma na saurara saurara kuma na fahimta. Saboda haka Ɗan Gaya, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, yau ka fito a Pi ɗinka complete. Sama da tsakiya da Pi.
Eh, alhamdulillah.
To, masha Allah.
Alhamdulillah.
Dangane da shi wancan audio da muka yi magana, kusan cikin ka fara nusar da ni, ka ce ya kamata in saurara, kuma na ba da awa 1 cir na saurari wannan audio ɗin. To, ganin haka ne na tsara yadda za mu yi wannan shiri ga bisa adalci, tunda shi bawan Allah nan baya nan, ban san shi ba, ba mu san da za mu same shi ba, amma ya Allah kila nan gaba cikin rahama Ubangiji za mu iya haɗuwa da shi, tunda ilimi ne ake ƙoƙari a fahimtar da al'umma a duniya baki ɗaya. Shi yana ƙoƙari ya nuna ma al'umma cewa Pi ɗin nan akwai ɗan lacuna da turanci, wato akwai ɗan kelek a kan shi. Ko kuma kuna ƙoƙarin ku fahimtar da mutane bayanin ba haka yake ba. Masu kallo, da ni da ku bari mu je mu ji yadda shi wannan malami ya ba da ma'anar Pi da turanci, definition kenan. Idan muka dawo sai mu tambayi Ɗan Gaya shi kuma ya yake ganin bayanin da malam ya yi akan Pi, ya yi daidai ko me zai ce akai. Ga wannan.
Ce akan Pi Network, wani kuɗi na zamani sabo.